Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Ajo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda nan aka fara gudanar da bikin buɗe wajen bayan jawabai daga bakin manya da shahararrun 'yan kasuwa. Inda aka zo ga jawabi wajen mai gayya mai aiki, wato mamallakin wannan shahararren wajen, wato Mustapha Dikko MD. Hamshaƙe yake a wajen, ban yi tunanin yana jin Hausa ba saboda kwata-kwata bai yi kama da Hausawa ba. Fari ne sosai kamar Bature ko kuma Ba'indiye. Sanye yake cikin baƙar coat wacce ta amshe shi ta ƙara fito masa da kyau da kuma hasken fatarsa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka ga asalin Ba'indiye. Sanye yake cikin siririn farin glass, sumar kan nan nasa luf-luf gwanin sha'awa da burgewa. Ga kuma sajen shi da ke zagaye da kyakkyawar fuskarsa da ya ƙara ƙayatar da tsananin kyawun da Allah ya yi mishi. A gaskiya ni kaina sai da na ruɗe da ganin zubi da kyau irin na wannan bawan Allah. Zan iya cewa tsawon rayuwata ko a fim ban taɓa ganin namiji da kyau irin haka ba. Duk inda ƙarshe da baiwar kyau take, to fa ya kai a kira shi da komai. Ɗan gayu ɗin ya haɗu ƙarshen haɗuwa. Daga zaunen da yake ba tare da ya miƙe ba ya amshi abin maganar tare da fara jawabi cikin zazzaƙar muryarsa. Yanayin yadda yake maganar sai ka ɗauka wani sautin waƙa ne mai ratsa zuciya ke tashi. Bai yi wata magana mai tsayi ba saboda shi daman can ba mutum ba ne mai fiye son magana da yawa ba. Hasali ma yanzu a ƙagare yake a gama taron nan ya tafi. Duk da dalilin shi kowa ya zo wajen, amma ya ƙagu saboda hayaniyar da ake a wajen. Don shi ba mutum ba ne mai son hayaniya. Kyamara ce a kansa ta gidajen talabishin da dama, kowa so yake ya ɗauki jawabin har ya gama. Har ya gama ana haska shi da kyamarori. Tsaki ya ja yana kau da kai don ba abin da ya tsana irin taron jama'a. Jabir ne da ke kusa da shi ya raɗa masa a kunne, "Sorry bloody, don Allah yau kar ka yi mana halin na ga ka fara tsaki. Ka daure har a gama bikin nan. Ka san dai duk wanda ya zo wajen nan kai ya zo tayawa farin ciki." Lumshe ido MD ya yi tare da buɗe su a hankali ba tare da ya ce uffam ba. Kamar ma ba da shi Jabir yake magana ba, hakan bai dame shi ba. Saboda idan da sabo ya saba da halin aminin nashi, shi dai burin shi in dai ba zai kwafsa musu ba ya jira har a gama, falillahil hamdu. Ba a ja wani lokaci ba aka gama komai, inda MD ya miƙe, security na take masa baya, sun kai su 30 yadda ka san wani president. Security gabansa haka bayan shi ma, sai kakkare shi ake. Nan fa 'yan jaridu suka shiga ɗaukar rahoto har ya isa motarsa, inda su ma suka shiga motocinsu. A motar ma tun da ya shiga danna waya yake. Jabir ne da ke gaban motar ya juyo tare da tambayarsa ya ce, "Ranka ya daɗe, ina muka nufa?" Kamar ba ya da shirin magana ya ce, "Airport." Ya faɗa yana ci gaba da latsa waya kamar ba shi ya yi maganar ba. Jin hakan ya sanya Jabir ganowa Kaduna za su je kenan. Ko a airport ɗin ma sai da na yi mamakin irin yadda mutane ke kallon sa. ‘Yan mata har tuntuɓe suke suna cewa wallahi shi ne MD. MD ne. Wata har tsuma take tare da rungume ‘yar uwarta ta ce, "Alhamdulillah, gaskiya yau rakiyar nan mun zo a sa'a. Ganin mutumin nan, don ban taɓa tunanin taɓa ganin shi ba a rayuwa, yau na gan shi. Kar ki ga yadda nake da muradin ganin guy ɗin nan." Cikin sauri ta ɗauko wayarta tare da shiga snap, daga nesa ta dinga ɗauko shi. Don ta san ko giyar wake ta sha ba ta isa ta tunkari wajen ba. Yanda security ɗin shi ke zagaye da shi. Ba ɓata lokaci jirgin su ya ɗaga Kaduna, ko da ya isa Kaduna can ɗin ma haka ne. Tsaki ya dinga ja shi ɗaya saboda a rayuwar shi ba abin da ya tsana sama da kallo da kuma yadda ‘yan mata ke ruɗewa idan suka gan shi. Har suka isa unguwarsu da ke GRA yana jan tsaki. Horn biyu suka yi mai gadi ya wangale musu gate ɗin, aljannan duniya kenan. Gida ne ƙatoton gida mai girman gaske, faɗar kuma kyau da tsaruwar gidan ma ɓata baki ne. Don sai mu cinye page 3 za ku iya kwatanta gidan da gidan Indimi. Motoci biyar duka suka danno gidan kai tsaye, ta tsakiyar ita ce tashi, a hankali yake fitowa daga motar. Bayan ya fara zuro ƙafafuwan shi da ke sanye da haɗaɗɗen cover shoes.
Ko da ganin takalmin ka san ba na ƙananun mutane ba ne. A haka har ya ƙarasa fitowa daga motar. Kamar wanda bai son taka ƙasa ya fara tafiya, security ɗinsa ne suka biyo shi da hannu ya musu nuni da su dakata. Kai tsaye part ɗin mahaifiyarsa ya nufa kafin ya ƙarasa shiga. Ya ga fitowar Cucu da gudu tare da rugowa. Ta faɗa jikin shi sosai. Na yi mamakin yadda ya sakar mata murmushi, wanda ya ƙara fito masa da baiwar kyawun da Allah ya mishi. Ashe dama idan ya yi fara'a ya fi kyau yake tamke fuska. Shi ma rungume ta yi tare da shafa bayanta ya ce, "I'm very glad to see you, my beloved sister." Cikin farin ciki da muryarta mai kama da ta masu iya yi ta ce, "Me too, yaya. Na fi kowa farin cikin ganin ka tunda aka ce ka taho. Nake ta zumuɗi." Ta faɗa tana kama hannunsa tare da jan shi don su shiga ciki. Ta ce, "Yaya, mu je ka ga irin abubuwan da na shirya maka." Dafo ta yi kamar dafanya tun a hanya ta shiga fara zuba masa surutu, wanda har ya fara isarsa. Har suka isa tafkeken falon tana zuba masa surutu. A falo ya tarar da mahaifiyarsa abar ƙaunarsa, matashiyar mata da ba za ta wuce 55 years ba. Amma hutu da kyawu ya ɓoye shekarun. Sanye take cikin shigarta ta alfarma ta manyan mutane, idanunta sanye cikin farin glass, sai da na ƙare mata kallo na ga sak kamar su ɗaya da MD. Har farin wacce daga ka ganta ka ga Ba'indiya cikin farin ciki ta tari ɗan nata. Hug ɗin juna suka yi suna farin cikin ganin juna ta ce, "Sannu da zuwa babana. Ka zo lafiya?" "Alhamdulillah Ammi, na same ku lafiya alhamdulillah." Ta faɗa tana kama hannun shi kamar wani yaro, kan sofar da take suka zauna. Kallon shi ta yi tare da kama haɓarsa tana duban fuskarsa ta ce, "Babana, ya na ga ka ɗan rame?" Kanshi ya ɗaura bisa kan kafaɗarta ya ce, "Ammi, idonki bai gane miki daidai ba. Ba wata rama fa da na yi." Cucu ce ta shigo da tilin kuloli a hannunta, mai aikinsu na biye da ita da sauran. Ajiyewa ta yi gaban shi ta ce, "Yayana, ka zo ka ga irin delicious ɗin da na shirya maka." Ammi ce ta ce, "Iye to auta, ba za ki bari ya huta ba sai ya zo ya ci?" Jijjiga ƙafa ta fara cikin muryar shagwaɓa da sangarta ta ce, "Ni dai wallahi yanzun nake son ya ci, ba sai ya huta ba." Kamo hannunta ya yi tare da zaunar da ita gefen shi ya ce, "Calm down Cucu. Buɗe na ga abubuwan da aka shirya min." Cikin murna ta miƙe tare da buɗe masa ɗaya bayan ɗaya abinciccika da snacks sun kai kala 10. Shi abin ma sai da ya so ba shi dariya. Ya ce, "Auta, yanzu duk ina zan kai wannan? Ai sai kuma cikin yayan naki ya fashe." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni dai yaya sai ka ci duka." Ya san halin 'yan rigimar autar tasu, hakan ya sanya shi ɗaukar spoon duka abincin ya bi, ya ɗanɗana. Lumshe ido ya yi don ta ji daɗi. Don ya yi Lumshe ido ya don ta ji daɗi tare da jinjina mata good da hannu. Ya ce, "Mu je ki amshi tukuicinki auta. Abinci ya yi daɗi." Tsalle ta daka tare da cewa, "Ye yayana, mu je. Daman na san za ka ji daɗin abincin." Ammi ce ta ce, "Daman na san ba banza ba wannan riɗin da kike ta faman yi." Juyowa ta yi tare da yi wa Ammi gwalo ta ce, "Ai dai yaya ne." Dariya Ammi ta yi tare da girgiza kai. Haɗin kan na yaran nata sosai yake yi mata daɗi. A ɗaki MD ya wa Cucu kyautar haɗaɗɗiyar zoben gold mai matuƙar tsada tare da turaruka masu ƙamshi da tsada. Daman ita ya siyo wa, sannan ya ba ta wrapper 'yan dubu-dubu. Zo ku ga murna wajen Cucu, sai sanya wa yayan nata albarka take ta yi tana tsallen murna. Da ƙyar ta samu ta bar yayan nata ya huta bayan ya fito daga wankan, wanda sai da ya ɗauki dogon lokaci jikin mirror. Wanda yake shaƙe da mayuyyuka da turarurruka kamar mace. Nan ya shiga shafa mayuyyukan yadda yake shafa man kamar mace. Ƙanƙanin kaya ya sanya tare da hayewa gado don yana buƙatar hutawa. Tun da ya dawo daga America bai huta ba, lumshe idon shi ya yi. Yanayin sanyin AC da ƙamshin turaren shi ya gauraye ɗakin. Ya ba da wata iriyar sassanyar ni'ima. Wayar shi ce ta yi ringing, kallon screen ɗin wayar ya yi, Amira na ga an rubuta. Sai da ta ƙarashe ringing ɗinta ba tare da ya ɗaga ba. A kira na biyu ya sanya shi ɗauka tare da kara wayar a kunnen shi. Cikin muryarta mai kama da mai shirin yin kuka ta ce, "Honey, Shine tunda ka taho baka kira ni ba. Ina nan kewarka duk ta ishe ni, please honey. Kar ka yi jimawar da ka ce za ka yi. Cikin muryar shi mai daɗin sauraro ya fara magana kamar haka. Da kina buƙata ta a kusa da ke? Da kina buƙata ta a kusa da ke da ba za ki bari na taho ni kaɗai ba. Ba kin ce ke ba za ki zo Najeriya ba, to sai ki yi ta zama a America tun da garinku ne. Cikin kwantar da murya ta ce, to ka yi haƙuri honey, kar ka yi fushi da ni. Gobe ina nan tahowa. Kawai, to kawai ya ce don haushinta yake ji na ƙin biyo shi da ta yi bayan ta san yanayin shi. Bai jima yana bacci ba ya tashi, miƙewa ya yi tare da sake wani wankan, ya shirya cikin wasu kayan tare da fitowa falon. Ƙanwarsa Zee ya tarar tare da yaranta, da gudu suka rugo ganin shi tare da rungume shi. Mima ta ce, "Oyoyo uncle," shi ma Daddy ya ce, "Oyoyo uncle, na yi murnar ganin ka." Cikin farin cikin ganin yaran sister tashi ya ɗaga su sama tare da yi musu murmushi ya ce, "Welcome yaran uncle." Da ƙyar suka bar shi ya ƙaraso falon. Yadda suka bibiye shi, Zee ce ta kalli yayan nata ta ce, "Ina yini yaya? An zo lafiya?" Cikin kulawa da nuna soyayya ta ‘yan uwantaka ya ce, "Alhamdulillah Maman Mima, na same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau yaya, ya Anty Amira? Tana lafiya ko ba tare kuke ba?" "Tana lafiya, gobe ita za ta shigo." Ammi ce ta ce, "Ai na zata tare kuke, ta tsaya a Abuja." Nan suka shiga hirar shopping mall ɗin shi da aka buɗe yau a Abuja. Yayin da yaran Zee suka dabaibaye shi, ya biye su sai wasa yake musu. Saboda a duniya babu abin da MD yake so sama da yara. Yana matuƙar son yara a rayuwar shi. Ammi ko kullum ganin yadda yake da yaran Zee sai ya bata tausayi. Ta san yadda ɗan nata yake son yara, sai dai Allah bai nufe shi da samun su ba. Shekara ta 9 kenan da aurensa, amma har yanzu ko ɓatan wata matarsa bata taɓa yi ba. Ga shi ya ƙi kwata ƙara aure, ko an gane cikin su wa ke da matsalar. Bai wani jima a falon ba ya miƙe saboda kiran sallar da ake yi a masallacin gidan, ya wuce don ya gabatar da sallarsa. Bayan fitarsa Zee ta kalli Ammi ta ce, "Yanzu Ammi haka za ki zuba ido ki bar yaya? Wallahi tausayi yake bani, me zai hana ki tirsasa masa ya ƙara aure don a san inda matsalar take? Ni fa jikina na bani yayana bai da wata matsala." Numfashi Ammi ta ja tare da cewa, "To ya kike so na yi Zee? Wani irin yi ne ban yi da babana akan ya ƙara aure ba, ya ƙi. Kina ganin dalilin haka matarsa har gaba take min. Ba ta son zuwa gidana. Ya kike so na yi? Na bar su kawai." Tana cika Zee ta ce, "Wallahi Ammi laifinki ne tun farko da kika bar shi ya auri yarinyar nan. Ji fa duk ta shanye shi." Mu bar wannan zancen Zee. Ammi ta faɗa. Da daddare ko da ya kwanta wani feeling ne ya bijiro masa. Rintsa idonsa kawai yake tare da matse cinyoyin shi sosai mararsa ke murɗa masa. Duk da sanyin AC amma hakan bai hana shi zufa ba. Da ƙyar ya lalubo wayar shi tare da dannawa Cucu kira, tana ɗauka ya ce, "Ki haɗo min ruwan Lipton, ki sanya lemon tsami kamar 15 a ciki. Ki kawo min yanzun." To ta amsa, a lokacin tana jikin Ammi kuma ta ji abin da aka ce. Miƙewa ta yi tare da nufar kicin don ta yi abin da ya sanya ta. Ammi ko girgiza kai kawai ta yi don ta san har yanzu a rayuwar ɗan nata akwai gyara. Ta san ba wani daɗin matarsa yake ji ba, ita bata ga wani bambanci ba da aurensa da lokacin da baya da shi. Dan duk sanda ya zo cikin shan tea da lemon tsami yake. Bayan Cucu ta kai masa ta fita, yunƙurawa ya yi tare da fara kurɓar tea ɗin. Haka har ya shanye, sai can dare ya samu relief har barci ya ɗauke shi. Washegari Amira ta shigo ƙasar, tana isowa ta kira su ta ce tana gidansu da ke nan Kaduna. A lokacin har an yi isha'i. "Ina zuwa," ya ba ta amsa tare da katse kiran. Daman duk a matse yake, cikin sauri ya miƙe tare da yi wa Ammi bankwana ya ce, "Zan wuce gida Ammi, sai da safe." "Allah tashe mu lafiya," ta faɗa tare da shigewa ciki. Kai tsaye MD katafaren gidan shi na gani na faɗa da ke nan Kaduna cikin GRA ɗin ya nufa. Bayan direba ya ɗauke shi, a falo ya tarar da ita. Cikin shigar ƙananun kaya, riga da jeans matsatstsu, da gudu ta rugo tare da rungume shi ta ce, "A gaskiya daga jiya zuwa yau ba ƙaramar kewarka ba na mijina.
Shafa bayanta ya cikin kasalalliyar muryarsa ya ce, "Ni ma na yi kewarki, matata." A falo suka fara yada zango, inda Amira sai narke masa take, sai da ya ƙare mata kallo. Sai da na ƙare mata kallo na ga doguwa ce fara sosai, tana da kyawun fuska ba laifi. Amma haske ne ya ƙara fito da ita. Siririya ce kamar ka hure ta ta faɗi, a tsaye take ba ta da wani shape. Daga fuska za ka gane tana da shekaru, don za ta kai 28 haka. Dan ƙaramin jiki ne gare ta. Tun a falo ya fara naniƙar ta kafin su wuce bedroom. Duk yadda Amira ta so nuna masa dauriyarta, yau ma kasawa ta yi. Ganin awa 2 ana abu ɗaya ba tare da yana shirin tsagaitawa ba. Don yau ba ƙaramin dauriya ta yi ba, tun abin na yi mata daɗi har ya zo baya mata. Ihu ta fasa masa tare da fara masa jaraba, ta ce, "Ka tada ni MD, kai baka iya cin ƙwan makauniya ba, kashe ni kake so ka yi? Ka rabu da ni, na shiga uku ni Sadiya." Ta faɗa tana kuka, jin hakan ya sanya MD tashi. Sosai wannan iskancin da take masa yake jin haushi, har tsoron taɓa ta yake. Ga shi sai ya yi mata zuciya ta dawo tana mishi magiya da bashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.